بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah madaukakin sarki, makagin halittar mu, mamallakin mu, wanda shi yake gudanar da lamarin mu yau da kullum, shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Muna masa godiya, ya ba mu dama za mu ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai albarka, Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, na babban malamin musulunci Al-Hafiz Abul Fadl Ahmad ibn Ali ibn Hajar Al-Asqalani, Allah madaukake ji kansa da rahama. Karatun da muke gabatar da shi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Bilal ibn Rabah da ke Tula Close, unguwar Fadamar Mada a cikin garin Bauchi. Yau wunin Litinin, 23 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1446, 25 ga watan 11 2024 kirge miladiya. Wannan kuma shine darasinmu na 77, kashi na biyu a cikin wannan littafi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu faɗan daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai. In ba ku manta ba, kai tsaye muna babin da ke magana akan salatul kusuf, babu salatil kusufi, babin da ke magana akan hukunce-hukuncen da suka shafi sallar kisfewar rana ko sallar kisfewar wata, sallar da ake cewa zazzaɓin rana ko zazzaɓin wata. Za mu tashi hadithin Abdullahi dan Abbasin radiyallahu anhuma. Malam ya ce wa an ibn Abbasin radiyallahu anhuma qal: ma habbatir rihu qattu illa jafa an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam ala rukbatayhi wa qal: اللهم اجعلها رحمة ولا تجعلها عذابا. رواه الشافعي والطبراني. Wannan hadisi na Abdullahi dan Abbasin, turjumanul Qur'an, Allah madaukake ya kara masa yadda shi da babansa, yake cewa Abdullahi dan Abbasin ya ce ma habbatir rihu, iska bata taba tasowa ta kada ba, qattu, ko sau ɗaya, illa jafan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala rukbatayhi, face sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gurfana akan gwiwoyinsa, wa qala, ya ce: Allahumma, ya Allah, ij'alha rahmatan, Allah ka sanya wannan iska ta zama rahma, wala taj'alha azaba, kada ka sanya wannan iska ta zama azaba gare mu. Haka al-Imam Shafi'i ya rawaito wannan hadisin da al-Imam Tabarani, kamar yadda al-Imam Ibn Hajar rahimahullah ya faɗa cikin wannan littafi mai albarka. A wannan hadisi malam ya kawo shi a wannan babi duk da cewa ba shi da alaka da sallar kusufi, da ba maganar kisfewar rana ko kisfewar wata a ciki, ba maganar zazzaɓin rana ko zazzaɓin ci, amma da yake ana magana akan cewa al-kusuf, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce innahu ma ayatani min ayatin lahi. Manzo Allah ya ce ayoyi ne daga cikin ayan Allah. To iska ita ma ayar Allah ce, an gane ko? Iska ita ma ayar Allah madaukakin sarki ne, an gane ko? To shi yasa sai malam ya kawo wannan hadisin da Abdullahi dan Abbasin aka ruwaito yana cewa in har manzon Allah ya ga iska, to manzon Allah yakan razana, ya gurfana akan gwiwoyinsa yana addu'a, yana: ya Allah, ka sanya wannan iskar ta zama rahama gare mu, kada ka sanya ta zama azaba akan mu. Domin iska ai kala biyu ne, akwai wanda za ta zo ta zama rahama ga mutane, akwai wanda za ta zo kuma azaba ce. An gane ko? Iskar da Allah Maɗaukaki ke kawowa kala biyu ne, akwai iska ta rahama.
Wa arsalna riyaha lawaqiha fa anzalna minas sama'i ma'an fa asqaynakumuhu wa ma antum lahu bikhazinin. Allah madaukake ce mukan aiko iska lawaqiha wanda ta dake ɗauke da wani nau'i na wato sinadarin da ke a ɗauke da ruwa. Fa anzalna minas sama'i ma'an, sai mu saukar da ruwa daga sama, fa asqaynakum, mu shayar da kushi. To kaga a nan Allah madaukake ya ambaci iskar da take zama sababi na samun ruwa. Wa huwa alladhi yurshilu riyaha nushran bayna yaday rahmati. Allah maɗaukaki shine wanda yake aiko da iska nushran ko bushran a wata kira'a, ta zama mai albishir ga rahmar Allah da za ta zo, ita ce ruwa, ko nushran bayna yaday rahmati, tana ɗaya yana yada rahmar Allah subhanahu wataala, tana yaɗuwa, wato rahmar Allah maɗaukaki shine ruwa. To kaga duk waɗannan ana magana ne akan cewa a iskar takan zama rahama. To in mun duba kuma za mu ga cewa iska Allah Maɗaukaki ya aiko ya halakar da adawa. Wa amma adun fa arsalna alaihim rihal aqim, aka aiko musu wato da iska ta halaka da halaka su. Fastakbaru fil ardi bighairi alhaqi wa qalu man ashaddu minna quwwa aw lam yaru anna Allah alladhi khalaqahum ashaddu minhum quwwatan wa kanu bi ayatina yajhadun fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayamin nahsatin ko nahisatin a wata qira'a linudhiqahum azab al-khizy fil hayatid dunya. Kaga Allah maɗaukaki ya aiko musu iska ta halaka su. Ashe iska akwai ta rahama, akwai kuma ta azaba. To shine Abdullahi dan Abbasin aka ruwaito yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ya ga iska yakan gurfana akan gwiwoyi yana addu'a yana Allah ka sanya wannan iska ta zama rahama gare mu, kar ka sanya ta zama azaba gare mu. Malam ya ce rawahu Shafi'i, al-Imam Shafi'i ya fitar da wannan hadith a cikin littafin sa mai albarka al-Ummu. Ya ƙara a cikin al'ummun hadithin da cewa yadda yake cewa Allahumma ja'alha riyahan wala taj'alha rihan. Allah maɗaukaki ka sanya ta riyah, kada ka sanya ta zama rih. Da wannan wasu suke ganin cewa duk inda aka ambaci lamarin riyah to ana nufin in an kawo jam'i yana nufin cewa wato iskar da take ɗauke da rahama ne. In an ce rih, iskar da take ɗauke da azaba. Sai dai wannan hadisi da al-Imam Shafi'i rahimahullah fitar da shi cikin littafinsa mai albarka al-Ummu, a cikin isnadinsa akwai matsala, domin ya ce akhbarani man la attahimu anil Ala ibn Rashid an Ikrima anhu bihi, cewa yayi akhbarani man la attahim, wani wanda bana tuhumansa ya gaya mini. A wajen malaman hadisi kuma wannan ba za a karɓi magana in kace haka ba. Ta yiwu kai baka tuhumansa ne saboda baka san aibinsa ba, amma wani ya sani. Saboda haka dole ka faɗi waye ne dan a san shi, fika ne ko da'ifi, ana karɓar maganarsa ko ba a karɓa. Ta yiwu kai a wajenka baka san shi da wani aibi ba, amma kuma wani ya san shi da aibi, da haka an kafa da sunansa nan ne za a gane. To a wajen malaman hadisi in ya faɗa haka ba za a karɓi hadisin ba. An gane ko? Sai ya ce wa Tabarani, haka na al-Imam Tabarani shi ma ya fitar da wannan hadisin. To riwayan al-Imam Tabarani shi ma a cikin isnadin sa akwai Husayn ibn Qais, matruk ne kuma a wajen malaman hadisi ba a karɓar maganarsa, matruki ne, yuttaham, ana tuhumansa. To in an samu irin wannan a cikin isnadi kuma hadisi ya zama mai rauni. An fahimta ko? Amma dai ko shakka babu, duk da wannan hadisin bai tabbata ba, amma ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan iska ta kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiskansa takan canza gaba ɗaya. Ya zo cikin Sahih Bukhari daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, yake cewa kanat rihu shadidatu idha habbat urifa dhalika fi wajhi an-nabi sallallahu alaihi wasallama. Yace idan iska mai tsanani ta kada akan gane a fiskar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, akan ga fiskar manzon Allah ta canza. Haka da Imam Muslim ya fitar daga hadisin Nana Aisha radiyallahu anha take cewa kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallama idza asafat ar-rihu, Annabi sallallahu alaihi wasallama idan iska ta kada, qala yakan ce Allahumma inni as'aluka khairaha, ya Allah ina roƙonka alherin da ke cikinta, wa khaira ma fiha, alherinta da alherin da ke cikinta, wa khaira ma ursilat bih, ina roƙonka alherin da aka aiko ta da shi, wa a'udhu bika min sharriha, Ya Allah, ina roƙon ka tsare ni daga sharrin ta, wa sharri ma fiha, da sharrin da ke cikin ta, wa sharri ma ursilat bih, da kuma sharrin abin da aka aiko ta da shi. To kaga duk wannan ya nuna cewa dai lalle wato maganar tana da asali cewa in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga iska hankalinsa yana tashi, kuma yana addu'a, yana addu'a Allah madaukake ba mu alkhairin da ke ciki, ya tsare mu da azabar da take ciki. An fahimta ko? Amma cewa da aka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas manzon Allah na gurfana akan gwiwa yana wannan addu'ar bi aini hake bantacciyar wannan addu'ar, shine isnadin yake da rauni. Wa anhu radiyallahu anhu annahu sallallahu alaihi wa sallama salla fi zalzalatin sitta raka'atin wa arba'a sajadatin wa qala hakadha salatul ayat, rawahu al-Baihaqi wa dhakara ash-Shafi'i an Ali radiyallahu anhu mithlahu duna akhirih. Wa anhu, har yanzu daga gare shi, shi wa kenan? Abdullahi ibn Abbas, da annahu huwa al-mutaqaddim fil hadith al-mutaqaddim, shine ya gabata a cikin hadisin da ya gabata. Annahu sallallahu alaihi wa sallama salla, manzon Allah yayi sallah fi zalzalatin, a cikin girgizar ƙasa da aka yi, sitta raka'atin, yayi ruku'u shida, wa arba'a sajadatin, da sujjada huɗu. Ruku'u nawa? Shida kenan. A kowace raka'a yana ruku'u nawa? Ruku'u uku kenan, tunda raka'a biyu ne. Tunda ya ci arba'a sajadatin, sujjada huɗu, raka'a nawa ne take ɗauke da sujjada huɗu? Raka'a biyu ne. Da haka ruku'u nawa kenan yayi? Ruku'u uku uku a kowace raka'a, sai zama ruku'u shida. Wa qala, ya ce kuma haka za salatul ayati, ya ce haka ake yin sallar ayoyi. Idan ayoyin Allah maɗaukaki suka bayyana, to irin wannan sallar ake yi. Al-Imam al-Baihaqi fitar da wannan hadisi. Wa zakara Shafi'i, al-Imam Shafi'i ya ambata an Ali radiyallahu anhu, daga Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, mithlahu, kwatankwacin wannan, duna akhirihi, amma banda ƙarshen, wato banda ƙarshen sa na cewa haka za salatul ayati, wannan shine ƙarshen hadisin, to banda shi. Al-Imam al-Baihaqi ya fitar, al-Imam Shafi'i ya ambata daga Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala ya faɗi haka. Wannan hadisi hadisi ne wanda malaman hadisi suna da wato abu tambaya a kansa, ba su gama nutsuwa da wannan hadisin cewa ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. A nan a Sheikh Shaibatul Hamd yana nakaltowa daga Al-Hafiz Ibn Hajar a cikin littafin At-Talkhis, ya ce qala Shafi'i: la na'lamu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama amara bis salati inda shay'in min al-ayati. Ba mu san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni da yin wata sallah lokacin da wasu ayoyi suka bayyana ba, wala ahadin min khulafaihi, kuma ba mu san wani daga cikin khalifofinsa suna umarni ayi sallah ba, ghairal kusufaini, in ba zazzaɓin rana da zazzaɓin wata ba. Thumma qala al-Hafiz rahimahullah, sai al-Hafiz Ibn Hajar ya ce ani Shafi'i, daga al-Imam Shafi'i, annahu qala, ya ce ruwiya an Ali annahu salla fi zalzalatin jama'a. An ruwaito daga Sayyidina Ali cewa yayi sallah a cikin jama'a saboda wata girgizar ƙasa da aka yi. Thumma qala, sai ya ce in sahha qultu bihi. Al-Imam Shafi sai ya ce to in ya inganta cewa Sayyidina Ali yayi, to qultu bihi, ni ma da shi zan yi aiki, zan faɗe shi ya aiki da shi. Ma'ana dai kaga yana kokonto akan me? Akan ingancinsa. Qala al-Hafiz, al-Imam al-Hafiz yake cewa al-Baihaqi, qala al-Hafiz al-Baihaqi fi Sunan, al-Imam al-Hafiz al-Baihaqi a cikin Sunan wal Ma'rifa yana cewa, yana nakaltuwa daga Imam Shafi'i fi ma balagahu an Abbad an Asim al-Ahwal an Qaza'a an Ali annahu salla fi zalzalatin sitt raka'ati. Shi ma ya ruwaito ta hanyar al-Imam Shafi'i cewa labari ya isa wajensa daga Abbad an Asim al-Ahwal an Qaza'a an Ali, daga Sayyidina Ali, annahu salla fi zalzalatin, yayi salla a wata girgizar kasa sitta raka'atin, yayi ruku'u shida, fi arba'i sajadatin, a cikin sujjada huɗu, khamsa raka'atin wa sajadataini fi raka'atin, wa raka'atin wa sajadataini fi raka'atin. Qala Shafi'i: walau thabata hadha an Ali la qultu bihi. Sayyidina wato al-Imam Shafi'i yake cewa wannan sallah da aka ruwaito Yayi ruku'u shida a cikin sujjada biyu. An ruwaito khamsa raka'atin, yayi a wato ruku'u a guda biyar, wa sajadataini, da sujjada guda biyu, fi raka'atin, a ruka'a abin a raka'a ɗaya, wa raka'atin wa sajadataini fi raka'atin, kuma an ruwaito yayi ruku'u ɗaya da sujjada guda biyu a cikin raka'a. Qala Shafi, al-Imam Shafi ya ce waɗannan ruwayoyi, walau thabata hadha, da a ce wannan ya tabbata, an Ali, daga Sayyidina Ali, la qultu bihi, da na faɗe shi, da na yi aiki da shi. Abin da ke nuna al-Imam Shafi'i yana da kokonto akan wannan riwaya cewa Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala ya aikata, inda ya tabbata da ya aiki da shi. Al-Imam Shafi'i yana da faɗan haka sau da yawa dan ya nuna maka cewa in dai hadisi ya inganta to alal aini war ra'si, in dai har maganar manzon Allah ta tabbata wa alal aini war ra'si, in ba a samu maganar annabi ba aka samu maganar sahabbai, to alal aini war ra's, ma'ana zai yi aiki da ita in dai ta tabbata. Saboda haka sau da yawa sai ce law sahha ko in sahha, law sahha qultu bihi, dan ya nuna maka ko ya tafi a wata mazhaba, ya tafi a tan wata fahimta daban, sai kuma hadisi ya tabbata maka kai, to shi a wajensa ba biyayya ba ne gare shi ka bi abin da ya ce ka bar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. An fahimta ko? Al-Imam Ibn Qudama a cikin littafinsa Al-Kafi fi fiqh al-Imam Ahmad ibn Hanbal yana cewa wala yusalla li ghayri al-kusufi min al-ayati, ya ce ba a yin sallah saboda wasu ayoyi li ghayri al-kusufi, in ba kisfewar rana ko kisfewar wata ba, ba a yi. An yi wata iska ko wani ruwan sama mai tsanani, an fahimta ko? Duk waɗannan ba sa sa a yi sallar wata sallah. Li'annahu lam yunqal an nabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce saboda ba a nakalto daga annabi ba, wala an ahadin min khulafa'ihi, ko ba a ruwaito nakalto daga wani daga cikin halifofin annabi ba. Illa anna Hamada qala, sai ya ce sai da al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce yusalli lizalzalati da'ima, mutum zai yi sallah saboda an samu wata girgizar ƙasa doguwa. In aka samu wata girgizar ƙasa da ta daɗe ana tai akai akai, ya ce babu laifi za a iya yin sallah. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama allal kusufa, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ta'alili, ya ce dalilin da yasa yayi sallar kisfewar rana ko na wata bi annahu ayatun, saboda aya ce yukhawwifu Allahu biha ibadahu, Allah yana tsoratar da bayi da ita. Sai ya ce wa zalzalatu ashaddu takhwifan, ya ce kaga girgizar ƙasa ko ta fi tsoratarwa akan kisfewar rana ko kisfewar wata. Abin da yake nufin a nan al'imamu Ahmad kiyasi yake yi, wato kiyasi yake, kiyasul aula. Idan har za a yi sallah saboda rana ta yi zazzaɓi, za a yi sallah saboda wata ya yi zazzaɓi, kuma za a yi sallar ne saboda aya ne da Allah yake tsoratar da bayi, sai yake ganin cewa to ai girgizar ƙasa ta fi abin tsoro, da haka ya fi cancanta a yi sallah a kanta fiye da sallar kisfewar rana da kisfewar wata. Da haka Al-Imam Ahmad sai kiyasin haka. An gane ko? Abin da ke nuna dai wato ingantaccen riwaya ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan girgizar ƙasa a yi sallah bai tabbata ba. Amma wasu daga cikin malamai suna ganin za a yi, saboda in illar da ta sa za a yi sallan girgizar sallan kisfewar rana da kisfewar wata, akwai illar fiye da wannan a cikin wato girgizar ƙasa. Abin da ake cewa kiyasi kenan. Allah ya sa mu dace. Wannan shine kuma ƙarshen babu salatul kusufi. Za mu shiga babi na gaba kai tsaye insha Allah, babu salatul istisqa, babun da zai magana akan sallar shayar da fari. Al-istisqa sukan ce shayar da fari, wato sallar roƙon ruwa. Ana cikin fari a roƙi Allah madaukake ya shayar da mutane, shine ake cewa al-istisqa, wato neman as-suqya. As-suqya shine ruwa na sha, shayarwa. To kuna roƙon Allah madaukake ya ba ku ruwa ya shayar da ku da ku da dabbobinku da gonakanku, sai ku roƙi Allah subhanahu wataala. Al-istisqa, roƙon ruwa, neman shayar da fari a musulunci kala biyu ne. Ana yi ta hanyar yin addu'a, sannan kuma ana yi ta hanyar yin sallah, kamar yadda ya zo duka guda biyun daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan roƙon ruwa ana yin sa saboda rashin ruwan sama, kuma ana yin sa saboda rashin ruwa a ƙasa ma, ba sai ruwan sama kaɗai ba.
Da yawa mutane suna ganin cewa sai an rasa ruwan sama ne kadai ake roƙon ruwa. A'a, idan ƙoramu suna kafewa, rijiyoyi suka kafe aka rasa ruwan sha, koguna suka kafe aka rasa inda za a yi noman rani, ai matsala ce, duk rashin ruwa ne. To duk wani daga cikin abin da ke sa a yi roƙon ruwa. An fahimta ko? Sallar istisqa'i a masharu'in abu ne, wato yana daga cikin abin da shari'ar musulunci ta zo da shi, kamar yadda za mu karanta a cikin wannan babi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala, da irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi da siffarta. Akwai wurin da za ka ga malamai sun haɗu, akwai kuma wurin da suka yi saɓani gwargwadon hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka zo. Domin malamai na ƙwarai ba sa saɓani saboda son rai, galibi suna yin saɓani ne saboda saɓanin fahimtansu akan nassosi ko fahimtansu akan aya. Shi wannan ga abin da ya fahimta aya take faɗa, shi kuma wannan ga abin da take faɗa, sai su yi saɓani, ba wai son rai ba. Ko kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ya ce ni ga abin da wannan hadisin yake faɗa, ga abin da yake nufi, shi kuma wannan ya ce a'a, ga abin da hadisin yake nufi. To anan ne sai su yi saɓani. Amma ba wai haka kawai wani da gangan haka kawai ya ce ni wannan hadisin na Annabi ba na son sa, ko na kyamace shi, ko ba zan yi aiki da shi ba, haka suke yi ba. An fahimta ko? Ko wani hadisin da wani hadisin shi karo a zahiri, wajen rinjayar da wani sai a samu saɓani, wannan ya rinjayar da wannan, wannan ya rinjayar da wannan, ko wannan ya jam'i, a wajen jam'in sai a saba, wannan ya jam'i ya ce kaza ake nufi, wannan kuma ya jam'i ya ce kaza ake nufi. Yana da kyau da mu fahimci cewa duk inda mutanen kirki malamai suka yi saɓani, to kyakkyawan zato ake musu. An gane ko? Na a cikin wannan babi na salatul istisqa, malam ya fara da hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda. Yace an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama mutawadi'an mutabadhilan mutakhashshi'an mutarassilan mutadarri'an fasalla rak'atayn kama yusalla fil 'eid lam yakhtub khutbatakum hadhihi. Rawahu al-khamsa wa sahahahu at-Tirmidhi wa Abu Awana wa Ibn Hibban. Hadithin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yace kharaja an-nabi sallallahu alaihi wasallam mutawadi'an, manzon Allah ya fita mutawadi'an, yana mai kankan da kai ga Allah, haka ya fita. Mutabadhilan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita yana mai nisanta duk wani ado. At-tabazzul shine barin ado, duk wani kayan da zai nuna ado yayi, manzon Allah bai yi shi ba a wannan ranar. Ya sanya kaya ne da suke nuna rashin ado da kaskantar da kai ga Allah subhanahu wataala, da nuna kwaɗayi a wajen Ubangiji. An gane ko? Domin lokacin da kake tsananin buƙatar abu, baka zuwa wajen mai bayarwa kuma da nuna cewa kai kana da wadata da shi, ko ba haka bane? Kana so mutum ya baka riga, walillahi almasalul a'la, kuma sai ka samu rigar da ta fi tasa kyau da yake jikinta, ka je da ita. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda nuna tsananin buƙatar da yake da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya fita mutabazzilan, da kaskantattun kaya. An gane ko? Mutakhashshi'an, manzon Allah yana mai bayyanar da khushu'insa, kankan da kai ga Allah subhanahu wataala, da jin tsoron Allah madaukakin sarki. Mutarassilan, manzon Allah ya tafi yana tafiya a hankali, yana nuna wato rashin ƙarfin jiki. An fahimta ko? Yana nuna rashin ƙarfin jiki, abinda zai nuna buƙatuwarsa zuwa ga abu, jikinsa a sanyaye. An fahimta ko? Mutadarri'an, yana mai nuna matuƙar buƙatarsa zuwa ga Ubangiji, shine at-tadarru, nuna tsananin buƙata wajen Ubangiji. To haka sai haka ya fita. Fa salla rak'ataini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah raka'a biyu, kama yusalla fil idi, kamar yadda ake yin sallah a idi. Lam yakhdub khutbatakum hadhihi, bai yi khutuba irin khutuban nan taku ba. Haka Abdullahi da Abbas ya ce. Rawahu al-khamsa, malaman hadisi biyar ɗin nan suka fitar da shi, wato ashabu sunan al-arba'a, Abu Dawud, Da Nasa'i da Tirmidhi da kuma Ibn Majah da kuma al-Imam Ahmad tare da su, sune khamsa ko? Wa sahahahu Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne ingantacce. Wa Abu Awana, haka nan Abu Awana ya fitar da shi ma hadisin, da kuma Ibn Hibban, Muhammad ibn Hibban al-Busti. Wannan hadisi na Abdullahi dan Abbasin yana daga cikin dalilai da ke nuna mashru'iyya, wato shari'ar musulunci ta zo da wannan sallah ta roƙon ruwa. Gashi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita, da irin sifar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita. Shi yasa a cikin hadisin zamu fahimci idan har za a fita roƙon ruwa, asali in za a yi roƙon ruwa fita ake yi. In an fita ina za a je? Musalla, wurin da ake zuwa a taruwa a yi sallar idi, asali wajen gari. Mun sha faɗa asalin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin waɗannan sallolin wajen gari ake fita, larura ce ta sa ake a cikin gari. Da yanzu in kace mutane sai sun fita wajen gari kafin su yi sallah, ai aiki ya samu. Duk masallatan idi da ake a cikin gari yau a Bauchi, duk kusan a cikin gari suke yi. To da kaga sai dai a je wajen airport na jin ko kuwa a tafi duro. An gane ko? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fita yake yi, al'asulu shine a fita, wato ba a so kenan a yi a masallaci, an fi so a fita waje. Fa'ida ta biyu, siffar da ake so a fita da ita in za a fita sallar roƙon ruwa, ana so a fita ana mai nuna ƙanƙan da kai ga Ubangiji, a nisanci ado, ka samu kaya ƙasƙantacce ka sa. An gane ko? Sannan a tafi da sanyin jiki, ana tsananin nuna buƙata zuwa ga Ubangiji, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Shine ya ce mutawadi'an mutabadhdhilan mutakhashshi'an mutarassilan mutadarri'an. Fa salla rak'ataini. Fa'ida ta uku kenan. Sallar roƙon ruwa raka'a nawa ake yi kenan? Raka'a biyu ake yi. Fa'ida ta huɗu ya ce kama yusalla fil idi, kamar yadda ake sallar idi. Ashe kenan ana yin sallar roƙon ruwa ne kamar yadda ake yin sallar idi. Wannan cewa kamar yadda ake yin sallar idi, malamai sun yi saɓanin fahimta akan me ake nufi da kamar sallar idi. Wasu suka ce ana nufin kamar yadda ake sallar idi 100% haka ake yin ta, raka'a biyu kuma da kabarbari bakwai, ai kabara bakwai a raka'ar farko, ai kabbara biyar a raka'a ta biyu a tsaye. Suka ce ai saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kama yusalla fil idi. Yana daga cikin abin da malamai suka yi saɓani a sallar roƙon ruwa, shin ana yin kabarbari irin na idi ko ba a yi? Wasu malamai suka tafi akan cewa ba a yi, saboda hadithin Abdullahi ibn Zaidin da ya zo cikin Sahih Bukhari da ya ambaci sallar roƙon ruwar Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ambaci kabarbari ba. Da haka suka ce wannan ya nuna cewa ba a yin kabarbarin kenan. Wasu malamai suka ce ana yin kabarbari saboda wannan hadithi na Abdullahi dan Abbasin da ya ce kama yusalla fil idi, kamar yadda ake sallar idi. An gane ko? Ya zo cikin al'um na al'imamu Shafi'i ta hanyar Abu Ja'far al-Baqir, Muhammad al-Baqir kenan, Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar yukabbiruna, suna yin kabarbari sab'an fil ula wa khamsan fil thaniya, suna yin kabbara bakwai a raka'ar farko, kabbara biyar a raka'a ta biyar, a raka'a ta biyu. Da wannan wasu malamai suka tafi akan cewa lalle ana yin waɗannan kabarbari. Al-Imam Ahmad rahimahullahu tabaraka wa ta'ala yana daga cikin wanda ya tafi akan cewa ana yin kabarbari.
Al-Imamu Malik rahimahullah yana daga cikin malaman da suka tafi akan cewa ba a yi. Cewa da aka yi kama yusalla fil idi, ma'ana kamar yadda manzon Allah yake fita wajen gari yana yin raka'a biyu a sallar idi, to haka yake yi a sallar roƙon ruwa ba. Wato kamanceceniyar ba wai duka ba ne gaba ɗaya. A'a, da ya ce fa salla raka'atayn kama yusalla fil idi, yayi raka'a biyu kamar yadda yake sallar idi, wato kamanceceniyar ta adadin raka'o'i ne kenan, ba wai siffa ba gaba ɗaya. An fahimta ko? Fa'ida ta ƙarshe a cikin hadithin da ya ce lam yakhdub khutbatakum hadhihi, annabi bai yi huɗuba irin huɗuban nan taku ba. Wannan yana daga cikin shi ma abin da ya kawo saɓanin malamai. Shin sallar roƙon ruwa ana yin huɗuba ko ba a yin huɗuba? Da ya ce bai yi huɗuba irin huɗuban nan taku ba, wasu sai suka fahimci cewa kore huɗubar ake gaba ɗaya, kenan annabi bai yi huɗuba ba. Wasu kuma suka ce a'a, ai ba huɗuba aka kore gaba ɗaya ba, a'a wata huɗuba ce ayyananniya. Ya ce bai yi huɗuba irin wannan huɗubar taku ba, wato huɗubar ce kenan aka canza irin ta annabi. An fahimta ko? Huɗubar ce kenan lokacin suka canza, ba irin ta annabi suke yi ba. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce lam yakhdub khutbatakum hadhihi, bai yi irin wannan huɗubar taku da kuke yi ba, amma baya kore cewa yayi huɗuba. An fahimta ko? Akwai dalilan da suke nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya huɗuba, kamar ruwayan Abu Dawud da take nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallama raqal minbar, ya hau minbari. In an hau minbari me za a yi? Kaga dai sallah dai ba za akan minbari ba. Akan me minbari aka saba yi? Abinda aka saba yi akan minbari shine huɗuba ne. An gane ko? Da haka yake nuna cewa huɗuba annabi sallallahu alaihi wasallama yayi huɗuba, amma wata huɗuba ce da lokacin wasu suke yi wadda ba irin ta manzon Allah yayi ba. Shine Abdullahi dan Abbas yake nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi irin wannan huɗubar taku ba. Kaga wannan ya daga cikin abin da ke nuna cewa ba a so a canza huɗuba in an samu siffar yadda manzon Allah yake yin ta. Dukkan huɗubobi, huɗubar sallar idi ne, huɗubar sallar roƙon ruwa, huɗubar sallar juma'a, ana so ne a yi irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aiki a kamanta. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Aka wani malami ke cewa ku kamanta gwargwadon yadda ka kwatanta irin huɗubar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gwargwadon yadda zaka mai riko da sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ya datar da mu. Malamai har yanzu suna da saɓani, shin huɗubar sallar roƙon ruwa biyu ake yi ne ko ɗaya? Tunda ruwayoyi sun nuna dai ana yin huɗubar nan, to huɗubar ɗaya ake ko biyu? Duk inda aka ce ai huɗuba, al'asulu shine ai huɗuba ɗaya. Ba a yin huɗuba biyu sai in an kira biyu. Yanzu kaga juma'a da ya tabbata cikin hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah huɗuba biyu yake yi, to dole biyu za a yi. Amma in aka ce ai huɗuba kawai aka shiru, to huɗuba ɗaya ta isar. In biyu ake so za a faɗa a ce ai biyu. An gane ko? Har yanzu malamai suna da saɓanin cewa huɗubar sallar roƙon ruwa wai kafin sallah ake yin huɗubar ko bayan sallah ne? Dan yanzu kaga sallar juma'a ana yi ne kafin me? Kafin sallah. Sallar idi fa bayan sallah, shine sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. To ita a ina ake? Shi ma wannan ya samo asali ne saboda wasu hadisai da suka zo da bambanci. Wasu kamar suna ishara zuwa ga manzon Allah yana yin huɗuban ne kafin sallah, wasu kuma suka zo da nuna cewa manzon Allah yana yin huɗuban ne bayan sallah. Saboda haka malamai suka sha bamban wajen fahimtar wanne za a aiki da shi. An gane ko? Ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad, hadithin Abdullahi ibn Zaid, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah ne a qabla al-khutbati, kafin ya khutba. Ma'ana sallah ya fara yi kenan kafin ya zo khutba. Da haka al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i da riwaya daga Imam Ahmad suka tafi akan cewa ana yin sallah ne kafin a zo a khutbar daga baya. An ruwaito wata riwaya daga al-Imam Ahmad ibn Hanbal cewa mutum yana da zabi. Shi da ya duba hadisan ya ga cewa kowane hadisi kamar yana da gaskiya. Wannan hadisin ya nuna bayan huɗuba ne, bayan sallah ne, wannan ya nuna kafin sallah. Sai ya ce to mutum yana da mukhayyar ne, mutum yana da zabi.
Liman in ya ga dama ya hudubar sa kafin ya zo yi sallah, in ya ga dama kuma ya yi sallar sa kafin ya zo ya hudubar daga baya. An gane ko? Yanzu an tambaye ka a wannan hadisin, wannan hadisin yana nuna cewa an yi huduba kafin sallah ne ko bayan sallah, me zaka ce? In har mun gamsu da cewa lam yakhtub khutbatakum hadhihi, ba wai hudubar duka ake korewa ba, domin shine ingantacciyar magana. To amma shin wannan hadisin yana nuni zuwa ga huduba aka fara yi ko sallah? Amsa shine sallah. Fa salla rak'atayn kama yusalla fil eid lam yakhtub khutbatakum. Kaga sai ga da aka faɗi sallar kafin aka faɗi me? Kafin aka faɗi huduba. Kamar hadisin yana ishara zuwa ga cewa sallah aka fara yi kafin huduba. An fahimta ko? Sabanin hadisin gaba da za mu karanta, hadisin na Aisha radiyallahu anha. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat shaka an-nasu ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama quhut al-matar fa amara bi minbarin fa wadi'a lahu bil musalla wa wa'ada an-nasu yawman ووعد الناس يوما يخرجون فيه، فخرج حين بدا حاجب الشمس فقعد على المنبر فكبر وحمد الله ثم قال: إنكم شكوتم جدب دياركم وقد أمركم الله أن تدعوه ووعدكم أن يستجيب لكم. ثم قال: الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين لا إله إلا الله يفعل ما يريد اللهم أنت الله لا إله إلا أنت أنت الغني ونحن الفقراء أنزل علينا الغيث واجعل ما أنزلت علينا قوة وبلاغا إلى حين. ثم رفع يديه فلم يزل حتى رؤي بياض إبطيه، ثم حول إلى الناس ظهره وقلب رداءه وهو رافع يديه، ثم أقبل على الناس ونزل فصلى ركعتين، فأنشأ الله سحابة فرعدت وبرقت ثم أمطرت. رواه أبو داود وقال غريب وإسناده جيد. وقصة التحويل في الصحيح من حديث عبد الله بن زيد رضي الله عنه وفيه: فتوجه إلى القبلة يدعو ثم صلى ركعتين جهر فيهما بالقراءة. وللدارقطني من مرسل أبي جعفر الباقر رضي الله عنه: وحول رداءه ليتحول القحط. Wannan hadisin nan na Aisha, Allah ya kara mata yadda, as-siddiqatu bint Siddiq, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yar gaban goshi, take cewa shakan nas ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama quhut al-madar. Mutane sun kai kuka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsayawar ruwan sama. Fa amara bi minbarin, sai manzon Allah ya sa aka kawo minbari. Fa wudi'a lahu bil musalla, aka ajiye masa shi a wurin sallarsa. Wa wa'ada nasa yawman, ya sanya wa mutane wata rana, ya khurujuna fihi, wanda za su fita a cikin wannan wunin. Fa kharaja, annabi ya fita, hina ba da hajibu shamsi, lokacin da gefen gudan rana ya fito ya bayyana. Fa qa'ada 'ala al-minbar, manzon Allah ya zauna akan minbari. Fa kabbara, yayi kabbara, wa hamidallah, ya yabi Allah. Thumma qala, sai ya ce: innakum shakautum jadaba diyarikum, ku kun kai kukan farin garin gidajenku. Wa qad amara Allahu an tad'uhu, Allah maɗaukaki ya umarce ku da ku roke shi. Wa wa'adakum an yastajiba lakum, kuma yayi muku alƙawari zai amsa muku. Thumma qala, sai annabi ya ce: alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Haka ya zo a riwaya, maliki ba maliki ba ko? Duka ana karanta maliki da maliki, ruwayoyi ne tabbatar na Qur'ani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan hadisin, amma malamai suka ce maliki ya zo.
Namu kuma malaki.
Eh, shi yasa na faɗa, saboda a rubuce haka ne, amma in ka duba ka koma littafin hadisi za ka ga maliki ya zo da shi. Yace la ilaha illallah yaf'alu ma yurid. Allah shi kaɗai ya cancanta, babu wani abin bauta wanda ya cancanta in ba Allah ba. Yaf'alu ma yuridu, yana aikata abin da ya ga dama. Allahumma ya Allah, anta Allah, kai ne Allah, la ilaha illa anta, babu wani abin bauta na gaskiya in ba kai ba. Antal ghaniyyu, kai ne wadatacce, wa nahnu alfuqara, mu kuma mabukata ne. Anzil alaina alghaitha, saukar mana ruwan sama. Waj'al ma anzalta alaina quwwatan, ka sanya abin da ka saukar mana ya zama ƙarfi gare mu, wa balagan, da wani guzuri da za mu nemi abin nema da shi, ila hinin, zuwa wani lokacin da ka ɗeba mana.
Thumma rafa'a yadayhi, sai annabi ya daga hannayensa. Falam yazal, bai gushe ba hannayen nan suna sama, hatta ru'iya bayadu ibtaihi, har sai da aka fara ganowa farfarin hamatar annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mun sha faɗa, an ce bayadu ibtai nabi sallallahu alaihi sallama, fari na hamatar annabi alaihi salatu wasalam, abinda ake nufi da shi shine shi mutum duk gabarka da take ɓoye, wurin da yake ɓoye ba a ganin sa, baya shan iska, baya shan rana, to yana bambanta da sauran jikinka. An fahimta ko? Wurin ya fi fari akan sauran jikin annabi sallallahu alaihi wa sallama, shi ake nufi da bayadu ibtaihi. An fahimta ko? Thumma hawwala ila an-nasi dhahrahu, sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya juya wa mutane bayansa, wa qallaba rida'ahu, ya juya mayafinsa dake wato kafadarsa, wa huwa rafi'un yadayhi, yana dage da hannayensa. Thumma aqbala ala an-nasi, sannan manzo Allah ya fuskanci mutane, wa nazala, ya sauka, fa salla raka'ataini, sai ya salla raka'a biyu. Fa insha Allahu sahabatan, sai Allah maɗaukaki ya kirkiri wani gajimare, fara'adat, tayi tsawa, wa barakat, tayi walqiya, thumma amtarat, sannan ta zubar da ruwa. Rawahu Abu Dawud. Wannan hadisin al-Imam Abu Dawud as-Sijistani ya fitar da shi, wa qala, ya ce gharibun wa isnaduhu jayyid, ya ce wannan hadisi garibi ne amma isnadin sa mai kyau ne. A wannan dogon hadisin na Aisha radiyallahu anha, al-Imam Ibn Hajar rahimahullahu ya kawo shi domin abin da yake ɗauke da shi na maganan roƙon ruwa. Yana nuna yadda mutane suka kai kuka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama na rashin ruwa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka girka mimbari. An fahimta ko? Da mutane suka kai ruwa, suka kai kukan rashin ruwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama girka mimbari yayi shirin roƙon Allah subhanahu wataala. Abin da ke nuna babu wani wanda yake yin ruwa sai wa? Sai Allah subhanahu wataala. Manzo Allah baya yin ruwa. Wa yake yin ruwa? Allah. Idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin ruwa, akwai wanda zaka yi tsammanin kuma yana ruwa? Babu shi. Kaga hadari ne mai girman gaske a ce wasu mutane za su zo su roki wani a kabari, wani waliyi da ake ganin waliyi ne a kabarinsa, a je ana roƙon sa ya ibada ruwa. Akwai hadari mai yawan gaske, domin shirka wa Allah ne, domin yana daga cikin abin da Allah Maɗaukaki kaɗai yake yin sa. Yanzu hatta technology irin na zamani da ake yi, ai za ka ga ƙasashen da suka ci gaba, idan an samu rashin ruwa har ana zuwa da wasu na'urori a abin da tsokalin ruwa, wai sai ce sun yi ruwa. Su suke ruwa? Ba su suke yi ba. Tun da gajimare suke zuwa a fasa gajimare ruwa ya zubo. A to su suka gajimaren ne? Ba su suka yi shi ba. Illa iyaka kawai kace abin da suke iya yi, suna da wani na'urorin da suke ganin cewa a za su iya gaggauto da bai ruwan, amma shi ma fa sai in Allah Maɗaukaki ya ga dama ne. In bai ga dama ba ruwan zai sauko? Kaga wata ƙasa da suka je suka tsokalo ruwan, sai suka zo ruwan ya fi ƙarfinsu, aka rasa yadda za a yi. Suka je suka samu gajimare saboda rashin ruwa da suke ciki, ba su san Allah ba, maimakon su roƙi Allah sai suka aka tada na'ura kawai ta je ta fasa gajimare, ruwa ya zubo, ruwa ya zo gaba ɗaya malale, aka rasa yadda za a yi da shi. Shi Allah Maɗaukaki yana saukar da ruwan ne bi kadari, yana saukar da shi gwargwadon yadda ake buƙata, amma sai suka yi garaje. An gane ko? To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai koma ga Allah. Duk abin da manzon Allah yake nema yana komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala ne, baya koma zuwa ga dabararsa ko kuma shi a matsayinsa na annabi ya ce ni zan yi wa kaina. A'a, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. An gane ko? A cikin wannan hadisin akwai fa'idodi. Fa'ida ta farko, shi ma yana nuna mana mashru'iyya, cewa shar'antaccen abu ne ashe sallar roƙon ruwa. Abu na biyu, Halaccin sanya mimbari a musalla, wurin da za a yi roƙon ruwa, domin gashi manzon Allah ya sanya an sanya masa mimbari. A ce sunna ne sanya mimbari a musalla. Mas'al abu na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya rana. Wa wa'ada nas yawman yakhrujuna fihi. Manzo Allah ya alkawarta wa mutane rana, yace rana kaza. A ce in za a yi roƙon ruwa rana ake ayyanawa a sanar da mutane. An fahimta ko? Fa'ida ta gaba, shugaba ke ba da umarni wanda aka jibinta masa lamarin al'amuran mutane, ba wai kowa ne zai ga dama kawai ya tafi da kansa ba. Al'aslu shine shugabanni da suke ba da umarnin cewa tafi roƙon ruwa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da khalifofinsa. Fa'ida ta gaba, lokacin da ake yin sallar roƙon ruwa, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita kamar yadda zo a cikin hadisin na Aisha nan, hina bada hajibu shams, lokacin da wani ɓangare na gudan rana ya bayyana. Shi yasa wasu malamai suka ce to ashe ana yin sallar roƙon ruwa ne da hantsi, lokacin da dab rana ta fito. An fahimta ko? Wasu lokacin malamai suna cewa ba ta da wani lokaci tsaye, ko wani lokaci lokacin yin ta ne. Har ma wasu malamai suna cewa ba a yi lokacin karahiya, lokacin da aka hana yin sallar nafila ba a yi, saboda sallar nafila ce ba ta farilla ba. An gane ko? Mas'ala ta gaba shine ashe ana yin addu'a a cikin sallar roƙon ruwa. Mas'ala ta gaba, ɗaga hannaye da ake yi a sallar roƙon ruwa, ana ɗagawa ne sosai, domin kun ga manzon Allah yana ɗaga hannun, yana ɗaga hannun har sai da aka gano farin hamatar Annabi alaihi salatu wassalam. Shine ma yasa aka samu saɓani, da aka ga sun ce in ana roƙon ruwa haka ake yi, ana juya hannun ƙasa ne in za a ɗaga hannu, ba haka ake yi ba, haka ake yi. Abin ne kawo saɓanin saboda abin da aka ruwaito wasu hadisan sun nuna Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ɗaga hannunsa yana roƙon ruwa akan mimbari lokacin da wani mutumin ƙauye ya zo ya ce manzon Allah ya roƙa musu ruwa. To manzon Allah yana ɗaga hannayensa, tsabar ɗaga hannayen ne da manzon Allah yake har suka koma suna kallon ƙasa, kamar suna kallon ƙasa saboda tsabar ɗagawa da manzon Allah yake yi. To wasu sai suka ɗauka cewa da aka ce hannun yana kallon ƙasa sai suka ce to haka za a yi. Alhali da yawa daga cikin malamai suka ce hadithin yana nuna ɗagawan da manzon Allah ya ne sama har suka yi kamar sun yi me, kamar sun yi ƙasa. Fa'ida ta gaba shine tahwilur rida. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama a juya mayafi dan an je sallar roƙon ruwa. Liman idan da alkyabba ne a jikinsa sai ya juya ta, ciki koma waje, waje koma ciki. Har sun tattauna malamai akan waya ake juyawa, suka ce dai juyawa kawai, tunda an ce manzon Allah ya juya riga, ba a bari sufar yadda juya rigar ba, duk yadda ka juya yayi, ko sama ya koma ƙasa, ƙasa ya koma sama, ko ciki ya koma waje, waje ya koma ciki, duk juyawa ne. An fahimta ko? Shine tahwilur rida. A fa'ida ta gaba shine wannan hadisin na Aisha yana nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam khutba ya fara yi a kafin ya zo ya sallah. Domin na Aisha radiyallahu anha abin da ta faɗa kenan. Hawala ila an-nasi dhahrahu wa qallaba rida'ahu huwa rafi'un yadayhi thumma aqbala ala an-nasi wa nazala fa salla rak'atayn. Kaga duk bayan ya gama wancan abin ne sannan manzo Allah ya sauka ya raka'a biyu. Shi yasa ya kawo aka kawo sabanin malamai cewa shin hudubar sallar roƙon ruwa kafin sallah ake yi ko bayan sallah. Shi yasa Imam Ahmad sai jam'i, yace mutum yana da zabi ne ko yayi kafin sallah ko bayan sallah, saboda hadisan da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Fa'ida ta ƙarshe, bayyanar da abin da ake yi a cikin sallar. An gane ko? Abin da ake a cikin sallar bayyanarwa ake, addu'ar bayyanarwa ake, don manzon Allah bayyanarwa yi. An fahimta ko? A ƙarshe al-Imam Ibn Hajar ya kawo wata riwaya, yace wa qissatu tahwil fi sahih an Abdullah ibn an min hadith Abdullah ibn Zaid radiyallahu anhu.
Kissar juya tufafi ta zo a cikin hadithin Abdullah ibn Zaid a cikin Sahih Bukhari. Wa fihi, a cikin hadithin, fatawajjaha ila alqiblati yad'u, manzon Allah ya fuskanci alqibla yana addu'a. Thumma salla raka'ataini, yayi sallah raka'a biyu, jahara fihi ma bil qira'ati, ya bayyanar da karatun da ake yi. Wannan yake nuna karatun sallar roƙon ruwa bayyanar da karatun ake yi. Yana daga cikin abin da galibi aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk sallar da ake yin ta a jama'a, duk sallar da ta jama'a ce, ko da ba farilla ba ce, to manzo Allah bayyana da karatu yake. An fahimta ko? In dai sallar ta miye ta jama'a ce. Ai asali in ka duba yawanci salloli da ake da daddare su ake bayyana da karatu, wanda ake yin su da rana ake ɓoyewa ko? To amma ka duba sallar juma'a, bayyana da karatu ake ko ɓoyewa ake? Saboda sallar jama'a ce, duk da rana ce, amma da yake juma'a ce bayyanarwa ake. Ka duba sallar idi, ƙaramar sallah ko babbar sallah, da rana ake ko da daddare? Amma bayyana da karatu ake. Sallan kisfewan rana mun yi magana a kansa. Shin bayyanar da karatu ake ko bayyanarwa ake ko ɓoyewa ake? Yana ga cikin dalilan malaman da suka ce bayyanarwa ake, suka ce ai duk sallar jama'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, ko da ta nafila ne, manzon Allah bayyanar da karatu yake. Suka ce ga sallar idi nan, ga sallar roƙon ruwa, duk manzon Allah bayyanarwa yake. Suka ce da haka sallar kusufi ba ko da rana ce bayyanarwa ake. Walid Daraqutni min mursal Abi Ja'far al-Baqir radiyallahu anhu, ya zo cikin sunan na Daraqutni, amma hadithin mursali ne, maganar Abu Ja'far ne Muhammad al-Baqir, wato Muhammad dan Husaini dan Aliyu dan Abi Talib, jikan Sayyidina Ali ne radiyallahu ta'ala anhu ta wajen Husaini, jikan Husaini ne. An gane ko? A wato jikan Sayyidina Ali ne ta wajen ɗansa Husaini, Muhammad al-Baqir ake ce da shi. To ta hanyarsa da yake shi da yake tabi'i ne ba sahabi ba, shi yasa ce mursali. To ya zo ta hanyarsa cewa hawwala rida'ahu, manzon Allah ya juya mayafinsa ne li tahawulil qahti, saboda fari ya juya, fari ya canza ya koma me? Ya koma ni'ima. Wato tafa'ul ne, kyakkyawar fata ne. Addinin musulunci yana son kyakkyawan fata. In kana neman abu, to ka rinka faɗan abubuwan ko ka rinka yin abubuwan da suke da alaƙa da jawo shi, da suke da alaƙa da alin abin yayi kusan zuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana son fa'al, shine kyakkyawar fata. An fahimta ko? To shine cewa hawala rida'ahu li tahawul al-qahti, dan fari ya juya ya koma ni'ima. Waɗannan su ne fa'idodin da suke cikin wannan hadisi. To hadisi na gaba, to a tare? To za mu haƙura insha Allah Tabaraka wa ta'ala sai karatu na gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah Maɗaukaki ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina.